نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Shugaban ƙungiyar JIBWIS Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, a madadin ƙungiyar da haɗin gwiwar Majalisar Musulunci ta Duniya Rabitatul Alamil Islami, na gayyatar al'ummar musulmi zuwa gagarumin taron ƙarawa juna sani na duniya mai taken bambance-bambance tare da zaman lafiyar al'umma. Za a buɗe babban taron a ranar Talata 11 ga watan Agusta shekara ta 2026 da misalin ƙarfe 9 na safe. A kuma gama ranar Laraba 12 ga watan Agusta shekara ta 2026 da ƙarfe 2:30 na rana. Za a gabatar da wa'azin ƙasa a harabar masallacin JIBWIS da ke helkwatar ƙungiyar a unguwar Utako da ke birnin Abuja daga yammacin Laraba har zuwa daren Alhamis. Safiyar Alhamis 14 ga Agusta 2026 kuma sai jama'a su koma garuruwansu. Babban bako na musamman shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu GCFR. Uban taro mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar. Sauran manyan baƙi sun haɗa da gwamnoni, ministoci, 'yan majalisar tarayya da na jihohi, iyaye, malamai, sarakuna, 'yan kasuwa da sauran 'yan uwa musulmi da ke faɗin Najeriya da sauran ƙasashen ƙetare. Ana sa ran halartar manyan baƙi malamai daga sassan duniya. Sanarwa daga sakataren JIBWIS na ƙasa Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe da ofishin kwamitin labaru na babban taron. Allah ya ba da ikon halarta. Amin.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.